أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai mai sauraro, ka sani cewa imamanmu Ahlul Baiti sun yi mana wasiyoyi da mai riko da addu'o'i, kuma sun bar mana addu'o'i masu yawan gaske wanda za ta amfani wa duniyar da kuma lahirar. Ya zo a cikin littafin Nahjul Balaga, babu maganganun Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, yana cewa a cikin hikimominsa ta 132, yana cewa: "Man a'ta du'a a'tal ijaba." Ma'ana, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi addu'a, to haƙiƙa an biya masa buƙatunsa. Imam Ali ya ci gaba da cewa: "Ud'uni astajib lakum." Ma'ana, ku roƙe ni, ni kuma zan amsa muku dukkanin buƙatunku. Ya yan uwa, sanin kowa ne manzon Allah da zuri'arsa tsarkaka wato sun bar mana addu'o'i daban-daban, wanda ko shakka babu idan mun lizimci wa'innan addu'o'in za mu ga ijaba akan dukkan abubuwan da muke buƙata. Idan azzalumai sun takura mana da zalunci, akwai addu'o'i da imamanmu suka bar mana, wanda idan muka lizimci wa'innan addu'o'in, to fa za a ga ijaba sosai. Wato Allah zai nuna mana ijaba, zai amshi addu'o'in idan har muka yi riko da wannan addu'a. Yana da mahimmancin gaske a wannan lokacin da muke ciki, wato mu dage da addu'o'i da yin dukkanin wasu addu'o'i da imamanmu suka bar mana. Kada mu ɗaga ƙafa ko mu yi wasa da addu'o'i, domin addu'a, addu'a saiful mu'min, ji manzo Allah, addu'a takobin mu'mini ne. Da wannan nake cewa yana da kyau mu dage da yin addu'o'i. Masu buƙatu a cikin mu su matsa da, wato su matsa lamba da yin addu'o'i, za su ga ijaba albarkacin wa'inda suka bar mana wa'innan addu'o'in, wato Ahlul Baiti alaihi salam. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.